Turan gini babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Na gaji. Na gaji da aikin banza, aikin da ba lada ba la'ada. Ta ƙarashe tana kuma jin tsaki. Ta miƙe, sai yanzu na ga tana da ƴar ƙiba, sannan gajera ce. Sai dai fa akwai kaya tab a jikinta na morewar rayuwar ɗa namiji. Tana miƙewa direct ta nufi toilet cikin hanzari, saboda ta gaji da ganinsa. Sannan wani ƙololon baƙin ciki ya tokare ta. Ta san in bata yi kuka ba, ba za ta ji sanyi a ranta ba. Daman ita mace ce mai sauƙin saurin kuka. Wallahi da ba don umarnin iyayena da tuni na rabu da wannan auren baƙin cikin na Jarot. Wasu lokutan ji take yi kamar ma ta gudu ta bar gidan. Ta je wani guri inda ba a san inda take ba, ta auri namiji lafiyayye. Tana shiga toilet ɗin ta sa masa key. Kawai ta yi zaman dirshan a ƙasan toilet ɗin ta fashe da wani irin kuka. Ita kaɗai ta san me take ji. Ba ƙaramin cutuwa take yi ba da auren Jarot. Gata irin mutanen nan ne harijai masu tsananin buƙatuwa. Kullum sai ta yi mafarkin ta rabu da Jarot ta auri namiji mai lafiya. Bayan shigarta toilet ɗin, Jarot da ke tsaye ya yi shiru yana kallon gefe guda a ɗakin. Almost 5 years yana cikin wannan halin da ita. A fari ba haka take ba. Yanzu ne ta fara gajiya. Kusan shekara 15 lafiya suka yi shi da ita. Tana ganin girmansa, yanzu ko girman nasa ma ba ta gani. Saboda halin rayuwar da ya tsinci kanshi. Inda sabo ya ci a ce ya saba da halin Hajiya Zulaihat. Amma sam ya kasa sabawa. Wasu abubuwan na zuwa masa sabbi. Wasu irin hawaye masu azabar ƙuna, tafasassu masu tururi suka fara safa da marwa a kan kuncinsa. A ranar ya yi kuka fin a ƙirga. Musamman in Hajiya Zulaihat ce da girki. Ita mace ce wacce ba ta da juriya. Ba ta controlling magana. Sam bata iya danna abin da ke ranta ba. A wasu lokutan Jarot baya ganin laifinta. Ai ta yi haƙuri, haƙurin ma mai tsanani. Amma dai ya san bai kamata ta dinga gaya masa irin waɗannan kalaman ba, ko don darajar girmansa. A banza ya bata shekara 10. Da a ce ta san irin ƙunar da kalamanta ke masa a zuciya, da ta rage masa tsauri gare sa. Shi ma fa abin na damunsa, kuma ba shi ya sa ma kansa ba, Ubangiji ne ya jarabce sa ba don yana so ba. Ba shi da yadda zai yi, sai dai haƙuri. A kullum yana roƙon Ubangiji ya sassauta masa wannan jarabawar. Ya san insha Allahu zai samu sassauci komin daren daɗewa, saboda Ubangiji maji roƙon bawansa ne. Ya fi minti 5 tsaye kamar mutum mutumi yana ƙwalla. Kanin ya ciro wani kyakkyawan farin ƙyalle daga aljihunsa, sai ƙamshi yake zubawa, ya goge hawayensa. Jiki ba lakka ya juya zai bar ɗakin. Hajiya Zulaihat ta fito daga toilet ɗin bayan ta ci kuka ta ƙoshi. Ta wanke fuskarta. A zatonta zuwa yanzu ya fice a ɗakin, shi yasa ta fito. Daidai yana shirin fita ta bi bayansa da kallo, ta saki wani tsaki ciki-ciki. Bata san me yasa ba, in dai tana ganinsa sai ta yi ta jan baƙin ciki da ke sa ta dole ta yi ta tsoki. Ita fa wallahi da za a bata abun bugu, za ta iya masa bugun tsiya. Daidai ya kai hannunsa handle ɗin ƙofar ɗakin ya ji fitowarta, a hankali ya juyo. Ya zuba mata idanu. A kallo ɗaya ya fahimci kuka ta yi da ta shiga toilet ɗin. Bai san me yasa ba, yana tsananin jin tausayinta saboda ta yi haƙuri. Haƙuri mai tsanani da shi, ba duk mace bace za ta jure. Amma ita ta jure saboda umarnin iyaye. Shi yasa bai taɓa jin haushinta ba akan duk kalamanta gare sa. A da ba ta yi masa waɗannan kalaman, a shekaru 5 ɗin nan ne ta fara masa wannan kalaman. Ya san haƙurinta ne ya ƙare. Kuma gashi ba yadda zai yi, saboda wannan auren nasa da ita rabuwarsa zai yi wahala. Idon Zulaihat da na Jarot suka sarƙe cikin na juna. Zulaihat ta yi hanzarin ɗauke idonta a kansa, saboda ba ta jurar kallonsa.
Duk rashin kunyarta, saboda idanuwansa na da tsananin ƙwarjini. Ta ƙarasa durowar gefen gadonta, ta zauna ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana karkaɗa ƙafa. "Zan fita," cewar Jarud da ya yi magana a gajarce, murya babu karsashi. "Ina ruwana da fitarka, ko ina da case da fitarka ne ni Zulaiha? Me fitar taka za ta tsinana min? Abu ɗaya na sani, na gaji da ganinka a ɗakina. Na ƙosa ka fice min a ɗaki malam. Mara amfani kawai," ta faɗi cikin tsawa, tana wani yatsuna baki. Ba tare da Jarud ya ce komai ba, amma kalmar ta ta ƙarshe ta buge sa. Inda sabo ya saba. Ya juya zai bar ɗakin a karo na biyu. Ubangiji ne kawai ya san me yake ji a zuciyarsa. Sam shi daman magana bata wani dame sa ba. Yana da miskilanci mai tsanani irin na 'ya'yan gidan sarauta. Sannan shi mutum ne mai tsananin haƙuri da danna abu a rai. Da ma ka daina wahalar da kanka a banza. Dan na san ba ko ina za ka je ba, sai gun neman magani. Ka yi haƙuri kawai ka daina wahalar banza, saboda alamu ya nuna haka za ka mutu. Jarud da ke niyyar fita ya tsinkayo muryar Hajiya Zulaihat na faɗin wannan kalaman. Ba tare da ya juyo ba ya fice a ɗakin. Wani ɗumi ya kuma lulluɓe sa na zallar baƙin ciki. Da ba don yana da ƙarfin imani ba, da ya tabbatar da tuni ya mutu da baƙin cikin duniya. Direct ya nufi ɗayar ƙofar da za ta kai sa part ɗin Hajiya Aisha. Jiki da zuciya ba lakka. Tun da ya sako kansa babban falon Hajiya Aisha ya ji wani ƙamshi mai sanyaya zuciya ya cika masa hanci. Sai ya ji kwatan baƙin cikin da ya kwaso a part ɗin Hajiya Zulaihat ya ragu a ransa. Daman ita Hajiya Aisha 'yar ƙamshi ce, ba a raba ta da turare a kowane lokaci. Domin ita ɗin cikakkiyar 'yar Maiduguri ce, kuma cikakkiyar 'yar duniya ce. Sak komi da ke part ɗin Hajiya Aisha, haka yake a part ɗin Hajiya Zulaihat. Hatta da labulayenta ma irin na part ɗin Hajiya Zulaihat ne. Komi nasu iri ɗaya. Haka Alhaji Jarud ya zuba musu, ko zai canza musu haka yake musu a tare yake musu komi. Hatta da motocinsu na hawa iri ɗaya ne sak. Ko ina tsaf-tsaf, amma babu fulawa masu ƙayata guri. Jarud ya faɗi a ransa, sai ƙara bin ko ina yake da ido kamar ya warke makanta. A zahiri, ni sai na ga ko ina akwai flowers, amma dai ban san wani irin fulawa yake nufi ba bayan waɗannan da nake gani. Ina son yara. Da zan same su sun fi min kaf dukiyar nan da nake da shi. Jaruk ya sake faɗi a ransa, sai kuma zuciyarsa ta ce, kai da baka da abin da za a samu yaran ta sanadinka? Kama daina sa rai da samun yara. Ka ɗauki ƙaddara. Haka Ubangiji ya tsara maka rayuwarka tun fil azal. Zuciyarsa ke basa wannan shawarwari. Hajiya Aisha ce ta fito daga bedroom ɗinta, hannunta riƙe da wayarta. Ita ta katse masa shawarar da zuciyarsa ke basa. Tun shigowarsa ta ji, domin akwai abin da ke ƙara yana sanar da su duk wanda ya shigo part ɗin. Sannan ita Hajiya Aisha ta sa wani abu da in Jawad ya shigo zai yi ƙara. Ƙara ta musamman. Hajiya Aisha na da ɗan tsayi kaɗan, ta fi Hajiya Zulaihat tsawo. Sannan ba ta da ƙiba kamar Hajiya Zulaihat. Ita Hajiya Aisha ƙibarta a ƙasa take. Tana da mazaunai cikakku masu ban sha'awa ga duk ɗa namiji. Ba ta da wani kyau a fuska. Ita ma, har ma Hajiya Zulaihat ta ɗan fita kyau a fuska. Hancin nan nata ɗan dus kamar an dassasa. Gashi tana da wawakeken baki. Ita ma Hajiya Zulaihat tana da babban baki, amma sai dai na Hajiya Aisha ya fi girma. Kwata-kwata ita Hajiya Aisha ma ko matsakaicin kyau a fuska bata da shi. Zan iya cewa dai ita mummuna ce ta ƙarshe. Tana da mazaunai manya-manya. Shi ma dan tana shan magani ne suka yi wannan uwar girman. Daman dai akwai su, amma ta ƙara da na shago. Baƙa ce wuluk, amma sai dai tana bleaching na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai dan ma akwai hutu da an samu matsala. Ga ƙirjin nan nata a shafe.
Tunda ta fito daga ɗakinta take ta bin Jarut da ido tana sakar masa murmushi irin na shu'uman mata makirai. Shi ma Jarut ya bi ta da ido, yayin da fara'arta ta sa ya ji sanyi a ransa. Gashi da ta fito ya ji wani uban ƙamshi ya doshe sa. Shi ko a duniya yana son ƙamshi. Ita kuma Hajiya Aisha ba ta rabo da ƙamshi. Akasin Hajiya Zulaihat da ba ta da tunani sai na a biya mata haƙƙinta. Don haka ko ƙamshin ma bata damu da shi ba. Barka da safiya, ranka ya jima. Alhajin Allah, cewar Hajiya Aisha da ta yi maganar cikin iya magana. Sam muryar ta bata da daɗi. Hassali ma tana da babban murya amma ta iya sarrafa harshenta. Shi yasa a wasu lokutan take zama tauraruwa ga Jarut. Sam baya iya hana ta abin da take so gare sa. Barka dai Hajiya Aisha, ya kike? Ba dai wata matsalar ko? Cikin kissa Hajiya Aisha ta ce, eh babu, ranka ya daɗe. Ta ko ina a wadace muke a gidanka. Sai dai fatan Allah Ubangiji ya ƙara arziki duniya da lahira. Ba abin da za mu ce da kai sai ɗimbin alkhairi da ɗimbin addu'a. Allah dai ya ƙara maka lafiya. Jarut ya amsa da amin cikin jin daɗi. Mu ƙarasa ka zauna, ranka ya daɗe. Mu ƙarasa dining don daga ganinka kana jin yunwa. Hajiya Aisha ta faɗi cikin ladabi kamar za ta kwanta masa a ƙasa saboda kissa da kisissina da iya tafiyar da namiji. Wallahi zan fita ne, ina sauri. Daman na ce bari in shigo ne in ga lafiyar ku. Cewar Jarut da ya ƙarashe maganar yana duba watch ɗin hannunsa. Ya ga time ya tafi sosai. Duk muna lafiya, ranka shi daɗe. Ɗawisun Hajiya Aisha. Amma sai na ga kamar baka yi break ba. Ko ka yi dai idona ne bai gane min daidai ba? Ta ƙarashe da tambayarsa cikin kulawa. No, amma ba damuwa. Kawai zan wuce, in na fita zan yi break a waje. Marairaicewa Hajiya Aisha ta yi ta ce, haba dai. Kana da mu kuma ka yi break a waje? Meye amfanin mu? Gaskiya ka tsaya ka yi break, ko ba yawa ka sa wani abu a cikinka. Saboda na san in ka fita bai zama lallai ka tsaya ka kula min da cikinka ba. Ni kuma bana son ka azabtar min da kanka da yunwa. Nan dai dinga kanainaye sa da zancen kulawa. Har ta samu ya amince, suka isa dining. Dama ta shirya ma kanta abin da za ta yi break da shi. Sannan ta san dama wasu lokutan a gunta yake break, tana sane da irin riƙon sakainar kashin da Hajiya Zulaihat ke ma Jarut. Ita kam sam ba za ta iya masa hakan ba. Ko ba komai tana son shi, kuma ga Daula tana ciki. Ta ci 50 ta wanke 100 ta saka? Sai da ta cika masa ciki tab da abinci. Daman ta san yana son ɗumamen tuwo, shine abinci da ya fi so ya ci da safe. Ita ma kuma tana so saboda shi. Ya ci ɗumamen tuwon da farfesun kazar Hausa. Sam baya cin kazar Turawa, kazar Hausa kawai yake ci tun yana ƙarami har zuwa yanzu. Sai naman ɗawisu yana so sosai. Sai ƙarfe 11:10 ya bar fat ɗin Hajiya Aisha, saboda sai jansa da hira take yi. Irin hirar nan ta nishaɗi har ya cika tumbinsa tab. Sannan ta kula baya cikin nishaɗi. Don haka shi yasa ta dinga jinsa da hira har ta samu ya ɗan sake. Ta sako hijabi ta rako sa har compound ɗin gidan. Hannunta riƙe da wayoyinsa, tana masa hira yana murmushi. Amma fa a zuciyarsa cunkus take, ba wani armashi, ba ƙaramin girma gidan gare sa ba. Kusan gate uku ne a gidan kafin suka ƙaraso parking space. Ta ko'ina gidan ya tsaru, ga shi ƙatoto. Sai shuke-shuke ta ko'ina, ga wasu fat-fat wanda shi kansa mai gidan bai taɓa shigarsu ba. Ma'aikata maza ke garzayowa suke suna zubewa suna gaida sa. Aƙalla ma'aikatan da ke gidan maza sun fi su 100. Saboda shi dai namiji ne mai masa gyaran fat ɗinsa. Saboda Hajiya Zulaihat ba ta gyara masa. Sai Hajiya Aisha ke gyara masa ta sa masa turaruka. Shi ma sai ranar girkinta. In ko ba ita ke girki ba, ba ta zuwa fat ɗinsa. Sai ta yi luf a ɗakinta, ta yi ta waya. Daga ita sai Ubangiji suka san da wa take wannan wayar. Gashi kullum wayar tana hannunta, ko ijiye waya ba ta yi sai da babban dalili. 24 hours take yi a ɗaki tana waya. Wayar da sai ta kulle a bedroom ɗinta take yin ta. Sai da ta rako sa har bakin motarsa da zai fita a ciki.
Yayin da motocin da ke jere a parking space ɗin suke da yawan gaske. Duk iya bin ƙwaƙƙwabina na kasa ƙirga motocin da ke parking space ɗin. Yawancinsu duk green da white ne sai black. Hakan ya tabbatar min da yana son green a rayuwarsa. Tun kafin su ƙaraso Malam Abdullahi Wanzami ya isa inda suke. Ya zube ya fara jero ma Jarut da Hajiya Aisha gaisuwa. Ƙin amsawa Jarut ya yi, sai dai ita Hajiya Aishar ta amsa cikin isa. Tana da mulki sosai, 'yan aiki na shan wahalarta. Inda suke samun matsala kenan da Jarut. Akasin Hajiya Zulaihat, ita sam bata da wulaƙanta ɗan adam. Kuma ita ya dace ta yi wulaƙancin, saboda ita jinin sarauta ce. Bayan haka kuma daga gidan masu arziki ta fito. Akasin Hajiya Aisha wadda ta fito daga gidan Malam Shehu. Bahaushe ya ce ɗan talaka bai iya samun guri ba. Haɗa rai Jarut ya yi yana kallon Malam Abdullahi Wanzam, wanda ya sha manyan kaya da naɗin buzaye. Hakan ya tabbatar min da shi cikakken buzu ne. Ba ka ganin komai a fuskar nan tasa sai farar fatar idanuwansa kawai. Ganin cikin idanuwansa ya tabbatar min da shi ɗin ba yaro ba ne. Aƙalla zai iya kai shekara 65, abinka da jikin buzaye. Sam ba za ka ce ya yi wannan shekarun ba. Sannan yana tare da manyan mutane, yana cin arziki. Shi kansa da ka kalle sa za ka san baya cikin wahala. Yana cikin daula, jikin nan nasa ya kwanta luf-luf. Baba, ba na ce maka don Allah ka daina tsuguna min ba? Daga yau ya zama na rana ta ƙarshe, don Allah ka girme ni. Ni ya dace in dinga tsugunna maka ba kai ba. Cewar Jarut da ke maganar rai a ɓace. Ya fi sau a ƙirga yana ce ma Malam Wanzam, wato wanda yake kira da Baba, ya daina tsugunna masa, amma sam ya ƙi dainawa. Ganin ransa ya ɓace ya sa Wanzam miƙewa cikin hanzari haɗi da cewa, Allah ya huci zuciyarka ranka ya daɗe, ba za a ƙara ba. Hajiya Aisha ta yi carab ta amshe da, ai dole ne ya tsugunna maka ranka ya daɗe, saboda shi ma ai ya san matsayin ba ɗaya ba. Wani wawan kallo Jarut ya bi ta da shi, nan da nan kuwa ta shiga hayyacinta, ta yi ƙasa da kanta. A gurinki ne matsayinmu ba ɗaya ba, a gurin Ubangiji ba wanda ya fi wani, sai wanda ya fi tsoronsa. Wallahi matsayin Baba a gurina ya wuce tunaninki, don haka kar in ƙara jin maganar nan a bakinki. Jarut ya ƙarashe maganarsa da muryar gargaɗi, idanuwansa na kan Hajiya Aisha. Hajiya Aisha ta yi matuƙar jin zafin yadda Jarut ya wulaƙanta ta a gaban Wanzam. Daman ita fa wallahi tun can ta tsani Malam Abdullahi Wanzam. Ko anguwa za ta je ba ta so Jarut ya ce shi zai kai ta. Gaba ɗaya ta tsane sa. Ba ta taɓa tsanar wata halitta kamar shi ba a duniya. Ta rasa dalilin da ya sa ta masa wannan muguwar tsanar. Amma ta danganta hakan da yanayin yadda Jarut ke tsananin son shi. Ya ba sa muƙamin da ko su matansa bai ba su wannan muƙamin ba. Da an yi magana kuma ya ce wai tunda ya taso ya gan shi a gidansu. Tun Malam Abdullahi Wanzam na da shekara 7 yake tare da iyayen Jarut a Agadez, kuma yake ma mahaifin Jarut mai girma sarki hidima, har Jarut ya girma ya mallaki hankalin kansa. Ya zammana ba shi da wani babban abokin da ya fi Abdullahi Wanzam. A gidansa aka koya masa tuƙi, har ya zama direba ɗin Jarut yanzu. Kuma babban amininsa, ya fi kowa sanin waye Jarut. Ko iyayen Jarut ba su san wani abu akan Jarut ba, yadda Abdullahi Wanzam ya sani. Iyayen Jarut suna tsananin son Jarut, hakan ne ya sa suke son Abdullahi Wanzam. Ba zan ƙara ba insha Allahu ranka ya daɗe. Cewar Hajiya Aisha da ta danna ɓacin ranta ta faɗi hakan cikin ƙwarewa a kissa, ba tare da Jarut ya bi ta kanta ba, saboda ta ɓata masa rai. Ya miƙa hannu kawai ya amshi wayoyinsa a hannunta. Wanzam ya amshi wayoyin a hannunsa, shi ma bai ji daɗin yadda Jarut ɗin ya yi ma matarsa ba a gabansa. Suka isa gaban danƙarerriyar motar da za su fita da ita. Sabuwa dal, kalar green, sai sheƙi take yi tana walwali mai kashe ido. Ta sha baƙin gilashi. Wanzam na ƙoƙarin buɗe masa gaban motar. Jarut da kansa ya buɗe ya shiga. Sam baya zama a bayan mota, in dai malam ɗin ke jansa. Sai dai ya zauna a gaba saboda tafiya suke suna hira shi da babban amininsa. A dawo lafiya ranka shi daɗe. Allah ya tsare. Cewar Hajiya Aisha da ke ta sadda kai tana so ta wanke laifinta.
Ciki-ciki Jarut ya amsa da amin. Malam Wanzam ya rufe masa ƙofar. Ya zagaya zai nufi gefen direba, Hajiya Aisha ta watso masa wani kallo na ƙiyayya. Tana ji yana ce mata, "Sai mun dawo, ranki ya daɗe." To mai sauraro, bari mu dakata a nan.